Allah sarkin iko, Allah maɗaukakin sarki ya cika duniya da abubuwan al'ajabi kala-kala, kuma hakan dukkansu a ƙarƙashin ikonsa. Wai Hausawa na cewa na zaune bai ga gari ba. Malama Ummu Kurtum Sama'ila Muhammad, matar Malam Ɗan Sokoto, wanda Ubangiji ya yi wa jaraba da lalurar bacci. Malam Ɗan Sokoto yakan kwashe tsawon watanni 9 yana shirara bacci. Idan ya farka kuma zai iya kwashe wata 1, 2 har ma zuwa 3 yana yawace-yawacensa a gari. Wannan lamarin ya sa Dimokuraɗiyya TV ta ziyarci gidan Malam Ɗan Sokoto don gazgata raɗe-raɗe. Kuma abin mamaki, magana dai ta tabbata. Don yanzu haka maganar da ake, Ɗan Sokoto dai ya sake koma bacci. A halin da ake ciki ma yana cikin watanni na 3 da komawa. Malama ta ce shekaru 15 kenan da wannan lalurar ta kame gidan nata, kuma sanadiyar lalurar duniya ta musu zafi sosai. Masu iya magana na cewa idan babu yaudara to babu wargi shi ma. Ga wuri dai ga waina.
Sunana Umma Kaltin Sama'ila Muhammad. Shi al'amarin Allah ba wani abu bane a wurin Ubangijinsa. Da abin da Allah ya ɗaura ma bawa tun daga farko har ƙarshe maƙaddari ne daga hannun Ubangijinsa. Shi da Allah ya sauka mai da jarabawa na lalura. Wanda daga gan shi nan ga yana, in Allah ya ba shi lafiya ya yawon shi je gurin ko ina. Kuma Allah ya kwantar da shi, to sai ran da Allah ya fitar da shi, da ya tashi ya zauna da kanshi, to ko ina ma zai iya zuwa. Farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai zina ga zai samu shekara 15 kenan. Cikin ta 16 yake, tun daga yarinyar da ta ake goyon ta nan ga ta nan ta zama budurwa. Gaskiya mun nemi magani lokacin da ciwon shi yake farko farko, mun nemi magani mun iya bakin gwargwadon mu. Daga nan mun je Katsina, mun je dai Sokoto, can garin nasu ma dai sun iya bakin gwargwadon su daga kan neman taimakon. Kowa dai daga ƙarshe ne da na ga na sare ga yara suna buƙatan karatu suna waye, to daga nan na ce to ni ma bari in tsaya in yi ma kaina, na je in nemi abin da ba ni da mataimaki sai Allah, kuma gidan haya muke. To daga wannan lokacin da na ga an fara tada wasu, sai na ce ka bari ni in ƙoƙarin samun wurin muhallina. To daga nan ne idan ciwon shi ya tashi na ga jikin shi ya matsa, sai dai in kira likita ya zo ya duba shi a cikin gida. Idan ya duba ya ba shi magunguna, mu ci gaba da biya, wani ma in biya, wani kuma hankali in rinka biya har Allah ya ba shi lafiya muna tare gaskiya. Daga nan asibiti ma Allah ya ga na daina kai shi. Sai dai maganin Islaman kawai, in Allah ya sa na ga yanayin zazzaɓin shi sai in je Islaman kemis a sissiyo mai magunguna a yi ta mai amfani da shi. Alamomi da wanda ban dai zai kwanta ciwon shi, saboda alamomin da yake nunawa a da idan ya tashi ɗin zai iya yin maganganu kowane iri ne zai iya fitowa bakin shi ma, za ka ga dai gashi nan dai tubar ba dai abin nan ba daɗi. To idan lokacin da kwanciyan shi ya zo, alamomin shi yana zuwa daban-daban. Wani bin zai zo mai alamun bai son magana, bai son hayaniya, kuma baya son da ka yi faɗa ma zai dinga ganin me yasa ka cika ma yara faɗa ko wani abu, zai dinga cewa dan Allah dan Annabi baya son. To da ya fara canjin yanayin nan, to gaskiya kwanciyan ya zo, za ka ga yana zaune zai yi shiru. To daga nan ba zai fi sati ba haka, sati 2 za ka ga ya kwanta. Ta wannan kuma al'amari duk wanda Allah ya ɗora ma wannan al'amari sai dai kawai Allah nan da yake dafa maka kowane lokaci. Alhamdulillah, ba mu da abin da za mu ce ma Allah sai godiya, tunda duk sanda muka fita nema Allah yana ba mu dai abin da za mu ci, sai dai ka san yau da gobe kuma kayan Allah, duk iya ƙarfinka da iya dabaranka, to dole wata rana sai ka tsinci kanka a cikin yanayin damuwa da wani abu, saboda shi mai gida ya riga ya zama katanga a kowane lokaci. Kuma shi mai gida in aka ce maka yau mai gida bai da lafiya, to kusan cewan dai ba ma dai gidan. Tunda mace ko me za ta yi sai dai ta yi shi akan ragagge, ba za ta iya abu sai dai abin da Allah ya ba ta iko kawai ta yi, sauran ta bar ma Allah ikon shi. Gaskiya Zan ce na nemi tallafi ba, sakamakon lokacin da shi ne ma in ya tashi zai ce shi zai je gidan rediyo ya nemi taimako, shi ko za a samu a taimaka mai shi game da abinci, wahalan da nake yi mai yawa, wane ne wane ne, in ce ka bar ma Allah. Saboda yanzu taimakon ka fita neman taimako ma wani bin wasu mutane saboda ɓata gari da suka yawa, wani ma zai ɗauki ƙarya kake yi. To a saboda haka nakan shiga gida wani bin na tashi daga aikina, wurin aikina zan iya shiga, na gaban da abin da zan iya shiga gidaje in yi musu wanke-wanke da shara saboda samun abin da zan ci da iyalaina. Na fatan da alkhairi da kuma Allah ba shi iko ya ga zai iya taimaka mashi. Kaina na neman taimako dai a wurin Allah.
Ikon Allah Da yake yakan ɗan ɗauki lokaci in ya tashi kafin ya koma bacci.
Kuma annabi.
Yanzu da ya koma ya kai wata 2 ya koma shi.
Yanzu ya kai wata 2 da komawan shi kwanci.
To dama ƙarancin in ya tafi karanci yakan yi wata 6 ko sama da haka ko ƙasa.
So a wannan kwanciyar ma da ya yi na ƙarshen nan wanda da ya tashi ɗin nan, sai ce ya kai wata cikin shekara ma da ya shiga. Sai Allah ya ɗaga shi inda ya cika watan 11. Na 11 ne Allah ya tada shi. Kuma yanzu da ya tashi ɗin bai kai wata 3 ba. Ya kai wata 2 a cikin na uku kuma ya koma ya ciwon ya tashi ya fara koma kwanciyar shi. Eh, ina ganin to za mu shekara 28 ne nake gani. Ga su nan muna da yara shida da shi, amma yanzu dai huɗu dai muke da su. Suna sauran marayu ne ma ya riƙe.
Yanzu haka muna dako daga yanzu zuwa watanni 5 zuwa 6 don farkawa Malam Ɗan Sokoto. To amma kafin sannan abin tambayar anan shine, ina dalilin wannan baccin? Zarge-zarge ne Birjit kan sanadi, amma Demokradiyya TV ba za ta ɗauki kowanne ba. Kuma sai ku biyo mu bashi don waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Amma kafin sannan ku kwana da sanin cewar Malam Ɗan Sokoto fa tsohon mafarauci ne.